Assalamu alaikum. Wato yau maganar da zan yi shine kuskuren da maza suke yi a kan yarinyar da suke so. Maza da yawa suna kuskure lokacin idan yana magana da yarinyar da yake so, sai ya ringa yi mata tambaya, question kamar JAMB question. Ina labari, you understand? You understand? Sai kawo wani question kamar yana tambayan ta kamar JAMB question ta amsa. Su mata basa son wannan. Su mata basa son mutum mai yawan question, unnecessary question. Ya kamata idan kana tare ka koyi yadda ake hira da mace, yadda ake magana da mace, you understand? Akwai ita mace ta fi son anything emotional magana. Misali, kamar shi ya sa mata suke kallon films, you understand? Saboda a films akwai labarin baƙin ciki, akwai labarin farin ciki, akwai labarin tausayi, akwai labarin soyayya, you understand? Mata suna karanta novels. Akwai labarin soyayya, akwai labarin farin ciki, akwai labarin tausayi, you understand? So misali zan yi maka magana. Ita mace bata son yawan tambaya, kana tambayan ta kamar JAMB question, za ta yi saurin rabuwa da kai. You understand? Ta gane cewa ma kana tsoro ne, yanda kake tambayan ma a tsorace kake. Me ya kamata ka yi? Ga yanda ya kamata ka yi. Idan kana so ka yi magana da mace, ga hanyar da ya kamata ka bi. Misali, my loved, tsakanin mamanki da babanki, wa kika fi zama da shi all the times? Za ta ce maka mamanta. To me mamanki take miki wanda kike zama da ita all the times? Saboda mamana tana nuna min so, tana nuna min ƙauna, tana showing min caring, kuma idan na je unguwa tana siya min wasu abubuwa. Kai, duk ke ɗaya? A to kar ki damu. Usman zai nuna miki wannan. Zai nuna miki caring, zai nuna miki ƙauna kuma zai protecting naki. You understand? Ka ga yadda ake hira ita, wato bari in gaya miki, sai ka ƙara tambayan ta. Misali, kowa a rayuwa ya rasa wani wanda yake kusa da heart ɗin shi, wanda har yanzu yana damun shi. Wa kika rasa a family ku wanda ya taɓa zuciyanki? Za ka sa ta kuka ko ka sa tausayi, za ta tuna. Ai na tuna lokacin da na rasa ƙanuwana. Abun har yanzu yana zuciya na, ka ce Allah sarki. To haka rayuwa yake. Wata rana muna cikin farin ciki, wata rana muna cikin baƙin ciki. You understand? Ni ma kaina na tuna lokacin da na rasa brother na 2012. Abun har yanzu yana zuciya na amma na gagara rabuwa da shi. To my love, haka rayuwa take. Wata rana wanda muke so muke ƙauna Allah yake ɗaukar rayuwan shi. You understand? Ka ga me yake so ka isar? Ka ga abun da ya sha, wato ba in za ka hira da mace ka ringa kawo abun da ya shafe ta. Ba wai abun da ya shafe ka ba. Shi ya sa nake gaya maka ka kawo topic wanda za ka sa ta ta ringa magana. Mata suna son magana amma wanda ya sani ne. Amma ba ta son namiji mai yawan surutu. You understand? Ya kamata ka gane wannan. Very, very important.